Yanzu yanzu dai APC 'yar mulki na nuna alamun cikakkun mara adadi cikin fage na siyasar tarayyar Najeriya. Kuma kama da Kogi zuwa ga Bayelsa ko bayan Enugu da Delta da ma Akwa Ibom dai. Sannan hankali jam'iyyar na haɗi a cikin gidan na adawa. To sai dai kuma murna a tsakanin masu tsintsiyar na neman ta tsaya a wuya sakamakon tsaro da ke ta ƙara bayyana a rassa na jihohi. Duk da cewa dai a zauren taro ana ta murmushi, can a cikin ƙuryar ɗaki ana kallon ƙaro sa'in sa tsakanin tsofi na masu tsayar da sababbin da ke turuwa a halin yanzu. Can a jihar Taraba dai, alga misali, inda gwamna yake shirin barin PDP a gobe Laraba. Shin na neman rikidewa ya zuwa sigar addini. A yanko da a Plateau ake ta jan kafa da adawar komawar gwamnan cikin gidan na masu tsintsiya bisa tsoron ƙwace ragama harkokin jam'iyyar. Abubakar Mai Kuɗi jigo ne cikin gidan APC da kuma ce a ƙara kulawa bisa guguwar da ke da babbar illa.
Duk sai da ya kasance duk wanda ka sani a jihar Zamfara yana cikin jam'iyyar APC. Duk wanda ka san ake cewa ana faɗa a ji, in ba tsararrun mutane da shi gwamna yanzu da ɗan tsararrun mutane yana cikin jam'iyyar APC. Aka taho kuma aka yi zaɓen nan, aka yi abin da aka yi. Ai tururuwa ana shiga jam'iyya wani lokaci ba alheri ba ne a wajenta. Sai ka ga an yi taron banza, an taho kuma an yi zaɓen, sai ka ga hankalin mutane ya koma wani ɓangaren.
A shekara ta 2014 dai PDP ta cika kwari kafin wani rikicin cikin gida bisa buri ya kai ga hujjar da masu lema ke ta ƙoƙarin ɗinkewa har zuwa yanzu. Barista Abdul Adamu Fagede na zama mashawarcin APC cikin jihar Kano. Kuma ya ce ko ba masu tsintsiyar, lokacin demokuraɗiyyar tarayyar Najeriya na fuskantar tasko.
Kamata ya a rinka shiga jam'iyyar adawa, musamman ita wannan ADC da ake ƙoƙarin kafawa. Su gwamnonin da suke barin PDP gaskiya suna da dalili, ban ga dalilin da za su zauna ba, saboda rigingimu na cikin ita jam'iyyar PDP. A ƙarshe ma a zo takara, mutum bai da kwanciyar hankalin wani ɓangare ne zai miƙa sunan shi ga hukumar zaɓe. Sannan an miƙa ɗin, jam'iyyu kuma na adawa za su iya ƙalubalanta sabida wannan rigingimu da suke da shi.
Can cikin gidan PDP ma dai sai da kai ga harba bindiga sakamakon rikicin da ya mamaye gidan na wadata, inda ɓangarori guda biyu ke fafutukan neman tabbatar da ƙarfin iko yanzu haka. An dai jibgi jami'an tsaro a hedikwatar jam'iyyar da nufin hana rikici a tsakanin ɓangaren Nyesom Wike da ya fara isa hedikwatar ya nemi hana sababbi na shugabannin na Ibadan damar isa cikin gidan na wadata. To sai dai kuma sababbin ringimin PDP da kila ma soso na masu tsintsiyar na aikin sako mara kyau ga makoma ta siyasa a ƙasar, a tunanin Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke sharhi cikin batun na siyasa.
Inda muke jin shugabanni suna shekara da shekaru akan mulki, ai ba wani abu ne ya faru ba. Irin yadda ake yi yanzu haka ake ya faru su ma a baya, a murƙushe jam'iyyun hamayya, a kakkarya dokokin ƙasa, a yi duk abin da wato zai zamanto shugabanni su za su miƙe ƙafarsu in ba su aka ci ba. Mu ma mun kama wannan hanyar, wanda gaskiya ba abu ne mai kyau ba ga tsarin demokaradiyya da kuma ƙasar.
Najeriya dai na tsakanin tabbatar da ɗorewar demokradiyya mai inganci da kila kama karin da ke da tasiri ga rayuwa da makomar miliyoyi cikin ƙasar.